Zama mumini mai tsoron Allah, shikenan ka zama wali. Wa kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi waliyyun. Duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala bai bar mutane su yi bayanin wali da kansu ba, sai da kansa, domin ma kar a shiga rikici. To yanzu kai ɗin nan da ka rena kanka, kai miskinin nan, wallahi in ka dage da ibada zaka zama waliyi. Kuma baya daga cikin sharuɗan walittaka karama. Ko karama ta bayyana maka ko bata bayyana maka ba, kai waliyi ne. Babu wani wanda ya ce dole sai karama ta bayyana mutum sannan ya zama wali. Karaman Sayyidina Abubakar guda nawa ka sani? Akwai wanda ya fi shi walittaka cikin al'umma manzala sa sama? Shi siddiqi ne ma gaba ɗaya. Ka san karamominsa ko kwa ɗaya baka sani ba, to sai ka ce ba wali ba ne. Karaman Imam Malik guda nawa ka sani? Sai ka ce Imam Malik ba wali ba ne? Waliyin Allah ne. Saboda haka ba sai ka hau sama ba tsani ba, ba sai ka yi tafiya akan ruwa ba da kafanka. A'a, in dai kai imani ka ji tsoron Allah, kai waliyi ne kawai. Wanda ya jayayya ya ce kai ba wali ba ne, to kuma sai a mai da shi Alqur'ani. Ubangiji ta'ala ne wannan bayani, yana jayayya da Allah ne, ba da kai yake jayayya ba. Sai dai mutum baya alfahari da walittakan, saboda wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku, shine al'ada na bayin Allah na gari. Mutum bare zo ya ce a ni bawan Allah ba ne, ni kaza ne, ni ka a ka bari dai mutane su faɗa, ka bari mutane su yabe ka, sai a ce tilka ajilu bushral mu'min. Wannan bushara ake maka tun a duniya. Amma ya ga mutum ya zo yana bayanin kansa, a to Allah shi masumi ne, to wallahi kai kuskure a nan. Komin wali ta kansa yana sabon Allah, komin wali ta kansa. Sannan kuma shi waliyin baya alfahari shi wali ne. Uwaisun alqarni da uban manzala sa ya ga wasu sai na Umar, akwai wani mutum a Yaman ana ce masa Uwaisun alqarni. In mutum ya samu dama, ɗayan kun ya samu watsuwa da shi, ya nemi ya nema masa gafara. Sai na Umar sai yake ta tambayan Uwaisu, duk mutanen Yaman, ni kam ina Uwaisu? Sai a ce wannan miskinin mutum, eh shi din da ina yake? Har wata ran sai ya zo aikin haji, ya tambaya, sai aka ce ga Uwaisu nan. Lokacin ba waya, mallanta na buga waya a ce a turo mini Uwaisu, yana shugaban musulmin duniya gaba ɗaya. Yace kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne. Sai manzo Allah, sai na Umar ya gane shi, sai ya ce to don Allah ka mini addu'a, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kanka. Shikenan da ya gaya masa, ya mar addu'a, ya koma Yaman. Sai mutane suka gano shi, sai suke ta zuwa wurinsa, wasu suna neman albarka, suna neman addu'a. Da ya fahimci an gane shi, wallahi barin Yaman din ya gudu, ya koma wata ƙasa, ya je ƙarisa rayuwarsa inda ba a san shi ba. Saboda me? Saboda tsoron fitina. Kaga bayan Allah na gari. Amma ni sai zo yana alfahari wai shi wali ne, ku zo ku ɗau albarka, ku zo. Sai zo yana baka kyautan aljanna, yana gafarta maka zunubanka. Kaga wannan wahayin shaitan ne. Haka bayan Allah na gari. Imamu Shafi'i waliyin Allah ya ce uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihi shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki amma bana daga cikin su. Duba Imamu Shafi'i, ina son bayin Allah mutanen kirki amma bana daga cikin su. Yace amma ina fatan kuma in samu ceton su, wato ina fatan in samu ceton su, shi yasa nake son su. Yace ina kin mutanen banza masu sabon Allah, duk da cewa ni din ma mai sabon Allah ne. Baka ji bawan Allah na gari ba? Ka duba tawadu'u, bawan Allah, waliyin Allah. Yace yana son mutanen kirki duk da cewa baya cikin su, don ya samu ceton su. Yace kuma yana kin mutanen banza fajirai, duk da cewa irin sana'ar su iri ɗaya ne, shi ma yana sabon Allah din. To wannan shine bawan Allah wanda ka yake ga kansa irin haka, to wannan shine mutumin kirki. To sai ka bari sai wani ya yabe ka. Imamu Ahmad da ya ji wayannan baituttukan sai ya ce a'a, tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna ash-shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaqa Allahu min sharri al-bida'a. Yace kana son mutanen kirki, Imamu Shafi'i, kuma kai kana daga cikin su. Kaga wani ne zai yi bayanin ka, ba kai ne za ka yi bayanin kanka ba. Yace kuma mutanen kirki za su samu ceton ku. Kaga Imamu Ahmad yake ga masa, ɗalibinsa ne. Sai ya ce kana ƙin mutanen banza waɗanda suke sabon Allah, sai ya ce Allah ya kare ka daga sabon Allah. Ka duba a nan bai ce kai baka sabon Allah ba, bai ce baka sabon Allah. Ka duba yadda ya yabe shi. To amma yanzu wani sai ya zo ya ɗaga malaminsa, sai ya ce wai baya sabon Allah, shi duk abin da ya faɗa daidai ne. Kaga wannan kuskure ne. Amma Imam Ahmad da yake Imamu ahli sunna, sun san addini, ai ba za su kai mutum sama da inda Allah ya kai shi ba. In ya ce baya sabon Allah, ya mai da shi annabin Allah kenan. Sai ya ce kana kin masu sabon Allah, Allah ya kare ka daga sabon Allah. Ba shi kenan magana ta karewa? Wancan kuma kana son mutanen kirki, kai din ma mutumin kirkin ne. To kaga abun da ya kamata kenan mu yi koyi da magabata irin wannan. Saboda haka kana ibada amma kai baka ganin ƙoƙari kake yi, kana rena kanka.
Amma kuma kana ƙara ƙoƙari wajen kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. In ka zama haka, to shine ka zama mutumin kirki, bawan Allah. Ka zama mumin.